الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم، فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء، وهو العزيز الحكيم.
Faisal.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور.
Haka ne, gaskiya.
وذكرهم بأيام الله، إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Nawa a ɗan ƙara shi kaɗan. Kaɗan.
صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Mun san muna karatu a Suratul Ibrahim. Wannan ita ce sura wanda aka sama Annabi Ibrahim, Suratul Ibrahim. A cikin Alkur'ani mai girma gaba ɗaya, wannan ita ce Suratul Ibrahim. A waɗansu wurare daban ana iya samun kisosin Annabi Ibrahim, amma wannan sura ita ce ta samu sura, wato suna Suratul Ibrahim, kamar yadda Annabi Nuhu ya samu Suratul Nuhu, to kamar yadda Annabi Hudu ya samu sura, wato Suratul Hudu, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya samu Suratul Muhammad. To waɗannan surori sai Ali Imrana. A waɗannan surori wato su ne wanda suka fito da sunaye gadan-gadan, sai kuma sunaye wanda aka yi da sunan dabbobi, kaman Ankabuti, kaman suna nan. In mun zo kan sura sai mu irga. To amma wannan dai shine suran da aka ambaci labarin Annabi Ibrahim, wato sunan shi. Kuma ko ka karanta suran duka za ka samu labarin Annabi Ibrahim, amma ba duka ba, sai dai ka ɗan samu labarin ka ɗan ɗiba a wani wuri kaɗan, ka ɗan ɗiba a wani wuri kaɗan. To a cikin kisan Annabi Ibrahim, duk da Suratul Ibrahim ne, amma akwai kisan Annabi Musa a ciki, kamar yadda za ku ji da waɗansu summarizing da Allah Maɗau Sarki ya yi na waɗansu annabawa. To kai tsaye, jiya mun kwana muna labarin Annabi Musa. Daman labarin shi ya fi yawa a cikin Alƙur'ani. Da aka fara labarin shi tun daga Bakara, to ba a daina ba sanda aka zo wa Fir'auna zil autad.
وفرعون ذي الأوتاد.
Wato da Fir'auna mai turaku, yana da wurin da yake azaba. Turakun wato dabino ne, sai aka fere shi, aka yi shi kamar turke-turke. To wurin ake ɗaure a wurinsa waɗanda suka zama criminal, wato wanda suka zama su masu laifi a gwajensa. Shi abin da ya ɗauka kenan. Kuma idan ka yi imani ma sai ya ɗaure ka. Kuma wanda ya saba ma ko abun nan, wato ma'aikatan Fir'auna, ba ma tun ma Annabi Musa ba, kafin Annabi Musa ma, wanda ya saba ma ma'aikatan Fir'auna to yana masa azaba a gwajin. Har aka zo zamanin Annabi Musa ya faɗi maganganu kamar yadda za mu ji shi a cikin Alkur'ani. To kai tsaye ga yadda labarin yake. Me kace?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا.
Allah ya ce hakika mun aike Annabi Musa wato da ayoyinmu.
أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور.
Ka fitar da mutanen nan wato daga dufan jahilci, ka kai su zuwa ga haske, shine imani, wato shine su yadda babu abun bauta da gaskiya, la ilaha illallah Musa rasulullah. Shine ka fitar da su daga dufan jahilci, ka kai su zuwa ga haske, wato shine imani. Sai kuma ya ce
وذكرهم بأيام الله.
Kuma ka tunatar da mutane, wato ka tunatar da su fa bi ayyamin lahi, wato daga kwanuka na Ubangiji, ka tunatar da su menene?
إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Lalle cikin wannan labari da muke labarta muku, Inna fi zalika, lalle cikin wannan labari, la ayatin, Allah ya ce aya ce, likulli sabbar, ga dukkan mai hankali, shakur, mai haƙuri, shakurin kuma mai gode wa Allah. Lalle ayoyin nan ga dukkan wani mai haƙuri kuma mai gode wa Allah, to aya ce a gare shi. Na'am.
وإذ قال موسى لقومه.
Tuna musu mana lokacin da Annabi Musa, wato ɗan Imrana, sanda ya ce ma mutanensa:
اذكروا نعمة الله عليكم.
Ku mutanen Bani Isra'ila, mutanen Misra, Kahiro, ku tuna irin ni'iman da Ubangiji ya yi muku.
إذ أنجاكم من آل فرعون.
Ai Fir'auna ya bi ku da runduna mutane, wato ya bi ku da rundunan mutane, wato dubbai, manya-manyan sarakuna da waɗanda suka ƙware wajen iya sojojinsa, wato suka bi Annabi Musa. Ku tuna fa bin ku da Allah Fir'auna ya bi ku, ya yi niyya ne ya yayyanka ku, in ya yanka ku ya ƙyale ku a cikin ruwa.
فلما تراءى الجمعان.
Wato yayin da jama'an Annabi Musa suka ga rundunan Fir'auna yana zuwa,
قال أصحاب موسى إنا لمدركون.
Sai mutanen Annabi Musa, nuqaba, sabin Annabi Musa, sai suka ce wallahi mu kan an riske mu.
قال كلا.
Sai Annabi Musa ya ce a'a, bai yiwa wato Fir'auna ya same mu, Allah ya gaya mini.
إن معي ربي سيهدين.
A Ubangiji, wato ina tare da Ubangiji na Allah.
سيهدين.
Zai shiryar da ni, zai shiryar da ni. Saboda haka Allah zai shiryar da ni, wato ba yadda za su yi Fir'auna ya same mu. Saboda haka sai suna kallon ikon Allah. Wani doktor yana project ɗin shi a Misira, ya ce inda Annabi Musa ya gangara wajen jelan, ina ga ko Bahrul Kalzam suke kiran wato kogin, amma teku ne. Ya ce girman wurin da Annabi Musa ya tsallake, idan an shimfiɗa za a yi tafiyan mil 9 misali kenan, kamar inda ya biya wuce, wato sun yi tafiya a ruwa a ƙasan, wato zai kai kaman kimanin mil 9. Wasu kuma suka ce a'a, ba mil 9 ba, sa'o'i ne 9 aka yi. Sa'a irin sa'ansu ba awowi mu ba, akwai bambanci. Ina fata an gane, akwai bambanci. In mun zo muna bayani za mu feɗe muku shi ku ji bambancin, sai mu yi muƙaranan shi da zamani na yanzu. Suka ce Annabi Musa ya wuce da waɗanda suke kan dawaki mutum 600,000, wanda suke kan dawaki, wanda suke kan dawaki da jakuna da abun hawa mutum 600,000. Amma masu ƙarfi da matasa da wanda suke da ƙarfi a jiki suka ma ba a yi lissafin su ba. Wannan an yi magana ne waɗanda ba su da ƙarfi, ma'ana masu rauni, mata masu ciki da tsoffi da yara ƙanana, su ne aka hau da su 600,000. To da aka hau da su waɗannan, to kun ga tafiyan mutane da yawa ba a sauri, amma idan bala'i ya zo, duk rashin saurin mutane in da yawa ne, to za a ga an fita. Don baka sanin lokacin da za a fita, sai dai in an zo kawai a dinga labari, ta ina ka fita? Ya ce wallahi ni ma kawai ban san inda aka yi ba. Ina fata an gane. To haka ne. To idan mutum ya shiga, wani ya gaya mini ya ce ya je ya yi ɗawafi bakwai. Da ya ɗawafi sai ya je wajen Hijirar Aswa, yana so ya sumbace shi. Da ya je yana so ya sumbaci wannan dutse, ya ce kasan wajen ana kokawa, wajen ana cucurundo a wurin, wani dole dole wai shi sai ya je wajen ya taba. In ba za ka samu ka taba ba, ka nuna da hannu, ka yi bismillahi Allahu akbar, ka sumbaci hannunka, shikenan. Ba sai ka je ka taba keke da keke ba. Kun gane? Kar ka je shan wahala a wajen, don lokacin da ake cunkoso a wajen nan sai a karya ka a wajen kai wasa. Ya ce da aka ji bai ankara ba, kawai sai ya ji shi a sama, ya sama mutane, amma ya taba, ya cusa kansa a wajen. Bayan ya fito ya ga mutane sun yi yawa a ƙasa, ya ce to bai san inda aka yi ba dai, kawai sai ya ji shi an wurgo shi wajen. Ana kokawa a wajen, mata da maza, za ka ga ana cucurundo a wurin. Kar ka damu, ba sai ka taba ba. In Annabi sallam ya ce idan kana kan doki, lokacin duniyan babu population da yawa haka, in aka zo dawafi, ya ce in kana kan abun hawa, ana ko raƙumi ko wani abu, nuna shi da hannu, ko da abun ko sanda ko wani abu, nuna da hannu, ka yi kabbara, ka sumbata, ka fara dawafinka, ba komai. Ina fata an gane. In kana kusa je ka taba, in baka kusa kawai ka nuna, ko.
Ka pointing nashi ko kuma ka taba ka dafa in kana kusa. In baka kusa, nuna da hannunka na dama ka ci gaba da abun nan kabbara. Ina fata an gane. Allah ya muku albarka.
Amin.
To Annabi Musa, su mutane ya ce mutum 600,000 suna suke kan abun hawa. Sauran mutane wanda suke ba abun hawa ba, majiya ƙarfi, ba a faɗi adadinsu ba. To Annabi Musa ya buga sanda. Da ya buga sanda, to inda ya zo, mala'ika Jibril yana gaba. An ce mala'ika Jibril yana kan doki, shi ma ya zo a kan doki. Sannan amma ba wanda yake ganin su. To sai wani mutum ɗaya daga cikin almajiran Annabi Musa, ana kiran shi Samariyu. Samari sun kawo tarihi da yawa a kan shi. Aka ce to si Samarin to yana su ne 'yan gaba-gaba almajiran Annabi Musa. An ce to shi Musa Samarin da aka ana tafiya da mala'ika Jibril yana nan, to dokin, kafan dokin mala'ika Jibril in ya taka gwaje, to akwai bambanci da sauran kafafunan dawaki da jakuna. Shi na Jibril in ya taka waje yana ɗaga kafan shi, sai wajen ya fitar da ciyawa green take, sai ya fitar da ciyawa ruwan ganye. In ya fitar da ciyawa ruwan ganye kuma ya sake inda, wato abun sai yana yi kaman wani abun mamaki. In ya taka yana ɗaga kafa, ciyawa ruwan ganye. In ya ɗaga kafa, ciyawa ruwan ganye. Sai shaidan ya zo ya ce ma Musa Samari, ya ce ɗiba wannan ƙasan kafan wannan dokin, zai yi amfani. An ce wannan ƙasa da Musa Samari ya ɗiba na kafan dokin, duk abin da ka barbaɗa mishi sai ya yi motsi.
Allahu Akbar.
Sai Iblis ya zuga shi, ya ce ɗiba. Sai ya ɗiba. Da ya ɗiba sai ce nyukko an kam ka ɓoye shi. Sai ya ɓoye. Da ya ɓoye, aka zo, to ai ana ribibin wannan a haye ruwa ko kuma idan ruwa ko ruwa ne gulbi ko wurin da ruwa yake reserving a jeji, idan ruwa ya iya janye, za ka samu poto-poto ko za ka samu wuri poto-poto. Kaga ai kafan mutane ya kamata poto-poto, ku tambaya ya yi poto-poto bai kama kafan mutane ba. To amma ga faifai a Qur'ani, bari ku ji faifayin. Kace wai me?
وما أعجلك عن قومك يا موسى؟
Allah ya ce Annabi Musa, me yasa kake gaggawa ne?
قال هم أولئك على أثري.
Ubangiji, ina gaggawa ne akwai dalili. Me yasa?
وعجلت إليك ربي لترضى.
Ubangiji, ina gaggawa ne litarda, don ka yadda da ni. Allah, ina so in zo gwajin ka in gana da kai. Zai je karɓan attaura kenan. Na'am.
قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري.
Ya ce ai a bayan ka lokacin da ka tafi na hakika an jarabe mutanenka da ka ba da wakilci a hannun, wato amanansu a hannun Haruna. Ai an jarrabe su, wato wani wanda ake kiran shi Samari ya batar da su. Saboda ka an jarrabe su, amma
فرجع موسى إلى قومه.
Sai Annabi Musa ya koma zuwa ga mutanensa.
غضبان أسفا.
Annabi Musa yana fushi kuma wato yana fada.
قال يا قوم.
Wato ga yana ƙunci kuma yana fada, sai yana cewa yanzu Sai ya ce ya ku mutane na.
قال يا قوم. ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا؟
Ashe lokacin da Annabi Musa ya riga ya karɓi a tauran, an ce allon a tauran guda tara. Wasu malamai sun yi maganganu a wajen allon a tauran, amma a ɓawon magarya ne, mano da wato ɓawon itace na magarya, irin na magaryan aljanna, a jiki ne aka yi wannan a tauran. Albidaya wa Nihaya ya kawo maganganu akan wannan. Ya ce Annabi Musa yana zuwa da wannan allon, to gaya masa aka ce ai mutanen ka Musa Samari ya batar da su. To hankalin shi da ya fushi kai sai irin mutum ya razana ya fushin nan, sai ya sake allon har ɗaya ya fashe. Ya dawo yana fushi. To malamai sai suka ce a nan daidai wannan ayan Ibnu Qayyim Aljauzi ya kawo, yayi maganganu. Malamai sun yi maganganu, sun ce ashe idan mutum yana matsanancin fushi, duba fushi yake yi amma har ya yadda maganan Allah, kuma kafin ya je karɓi maganan Allah na yana zumuɗi, yana gaggawa ya je karɓi maganan Allah, har yayi brush, ma'ana ya goge bakin shi. A yayi azumi kwana 30. Allah ya ce masa ya azumi kwana 30. To ran 30 yana cika sai ya je goge bakinsa. Bakin annabawa ne. Sai Allah ya ce masa wace baka goge? Ai bakin mai azumi zai yi dinga zaka ji yana wani hamami. To wannan hamamin in dai ka riga ka goge, don hamamin da yake zuwa daga baya, in dai ka riga ka goge da aswaki ka goge, Ya ce to bakin mai azumi, in ji Allah, ya ce yana kamshin turaren almiski.
وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فأتم ميقات ربه 40 ليلة. وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين.
To tsaya ka ji labarin abin da nake so na faɗa.
نعم.
A dokar musulunci ana so mutum ya goge bakin shi da chewstick, ma'ana wanda ake abin nan aswaki. Aswakin wato saboda kada ya ƙare da wuri, baya wuce tsanin haka, tsawon yatsa na haka, kun gane, ake yi. To amma aswakin kala-kala ne, akwai arak. Amma Annabi sallam ya ce kada ku goge bakinku da abin da zai zama ya bata muku haƙori, ya sa haƙorinku ya yi kala. Akwai wani abin da mutanen da suna amfani da shi, ana kiran shi gorongo. Ana za ka ga mata kaman kwalliya ne mutanen da, amma sai in mata ta ɗan ja shekaru to suna amfani da shi. Akwai waɗansu mutane ma da na gansu irin mutanen ko wajeje Kenya Kenya nan ne, amma dai ta North Africa ɗin nan ne na gansu. Su al'adarsu su kuma suna ɓula leɓensu na haka nan, ana yin zobe, suna sa zobe a leɓensu. Shine kake ganin irin yanzu mutanen Amerika za ka gansu da waɗansu ƙasashe suna wannan kwalliyan. Za ka ga a harcen mutum sai a buga mishi bottle guda uku. Harce in ka zare harcen, akwai mutanen da in kana magana da su za ka ga harcen su akwai bottle, an saka bottle guda uku. Kun gane? Wasu suna buga bottle ɗin akan harce, wasu kuma suna buga bottle ɗin a dai fiskarsu, a fiskarsu. Wai duka part of kwalliya suke yi. To su waɗancan mutane su leɓe ne ake tsagawa, in ka gani baya yin kyau. Shi wannan leɓe, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sa mana shi ne ya gyara sautin magana. In ka riƙe bakinka yanzu an wa leɓe zo ka yi magana, bai yi daɗi ba. Kun gane ko? Shi yana harba sauti ne, haka Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Ya ce alam naj'al lahu ainain.
ألم نجعل له عينين.
Ya ce ba mu muka sanya ma ɗan adam ido guda biyu ba?
ولسانا وشفتين.
Ba mu muka sanya ma a ɗan adam harce ba? Wannan harce in aka zare shi akwai beta, akwai towa, kun gane, akwai sweet a harcen ɗan adam, akwai kanwa, akwai gishiri gishiri, sannan akwai wato akwai wani abun ban mamaki. In ka zare harcenka yanzu, da za ka zare harcenka a gida, in ka zare sai ka barbaɗa gishiri a wannan gefe, sai ka barbaɗa kanwa a wannan gefe, a nan bakin kuma sai ka saka wato abun nan barkono. To akwai abu kamar les, irin abun DVD misali. To in ya koma, yana komawa kafin ya ba wasu ka haɗe ba, in ya koma kawai abun yana haska shi, yana ganin shi, sai ya gaya ma ƙwaƙwalwa, ƙwaƙwalwa sai ce nan gishiri ne. Amma lokacin da ka ja shi haka harshen yana waje, ba za ka sani ba. Amma in ka komar da shi yana shiga inda Allah ya ajiye shi nan, sai ba ma ƙwaƙwalwa gishiri ne, kanwa ne, barkono ne. Amma wannan ba za ku gane wannan ni'imomin ba. Allah yana faɗan ni'imomin da ya ma ɗan adam ne.
وهدينا.
Amma bari fasara muku abin da yake so ya faɗa. To Allah sai ya ce ina son faɗa wani
ولسانا وشفتين.
Walisanan, Allah ya sa ma ɗan adam harce, wa shafataini, da shi labban nan wanda suke harba sauti. Sai yake cewa
وهديناه النجدين.
Wa hadainahu najdain. Allah ya ce kuma muka shirya da ɗan adam shari'a. In ya ga dama ya bi hanyar Allah, ya ma Allah biyayya. In ya ga dama ya ce Allah ƙarya ne ma, babu Allah.
وقل الحق من ربكم.
A'a, gaya musu gaskiya daga Allah. Ai mun sani wannan, an shirya wannan hanya. Kaga yanzu ɗan adam ya rage nashi, saboda ɗan adam ko ya ce akwai mutumin da in kashi ya zafi ma sai ce ba Allah. Allah zai shiru, Allah haƙuri, Allah mai haƙuri ne. Allah zai shiru yana kallon ka, ka ce ba Allah, amma Allah kuma ya baka abinci kana sha kana komai. To shi ɗan adam ni'imomin da Allah ya bashi ba ku yi lissafi, sai dai kawai mu yi bayani brief a gurguje. Yanzu ɗan adam idan ka rufe idonka, in ka taɓa abu mai laushi, kwakwalwanka sai ba da labari ya ce ka taɓa abu mai laushi. Wannan tafi, wannan yatsan, wannan babban yatsan, duk mutanen duniya ko ɗanka ne, ‘ya'ya 50 za ka haifa a duniya, amma zanen hannunku daban ne.
Shi yasa in kana tafiya a ƙasashen duniya a airport, in suka ganka ka je ka yi wani aski, ka gyaggyara fuskanka, ka yi hoton da ka ba su kuma babu saje, hoton da ka ba su a e-passport ɗinka babu saje, amma kuma yanzu kuma sai suka ganka da saje, to immigration suna dubawa, za su yi scanning abun. In sun duba, ko da ka ɗan wuce, za su ce ka dawo. In ka dawo, sai su ɗanyi haka, sai su ɗan kalle ka, su kalli abun. In sun kalla, shi kenan. In sun gane kai ne, akwai ɗan alama abin da suka gane, shi kenan. In ka yi e-passport akwai zane a fiskanka, in suka sake, kun ga yanzu an ci gaba a duniya, sai ka je ka samu na'ura ka goge zanen. Ana goge zane ai, ana goge zane. Ko ni in ba don na riga na yi e-passport ina da wannan ba, da na goge. Saboda haka to in ka goge, in ka zo kana tafiya wani ƙasa, za su tsaye da kai, sai in akwai sabo. Amma in akwai sabo, ka saba hurɗa da su, kana wucewa, to ko ka zo za ka ga kana wucewa da su, kana gaisawa. Ko local airport nan in ka shiga, in kana mu'amala yau da gobe, kana zuwa ƙasashe, wato cikin jihohin Najeriya kana wucewa, to ma'aikatan in sun ganka za su ɗaga ma kafa saboda sabo. Amma aka ganka ka fito wani iri siffa, ko kuma kin zo kin sa niqab, bai yiwa kin zo kin ba da e-passport ɗinki za ki tafi wani ƙasa, suna da iko su ce ɗaga niqab ɗinki a gani, a ga fuskarki. Shi daga ƙa'ida ma in za a yi e-passport, wani za su ce ki cire ɗan kwalinki. Wannan duka tsarin diplomasiya na duniya ne. Dole ka yi haƙuri, ka ce za ka bi, karka ce a ba zai yi ba, to ba za ka tafi wata ƙasa ba kenan. Dole ka yi haƙuri da diplomasiya. Ina ba ta gane. Wannan jirgin saman nan bai yiwa a baku airport sai da appreciate ko menene, sai sun da izini na ƙasa, sai an yadda muku kafin a baku. Akwai dokoki, ba komai abin da kake so kawai zaka zo ka yi ba. Ina fata an gane. Wannan gidan rediyo da za a yin dole sai da lasin, sai da izini, a saka maka doka, a ce maka to kar ka taka dokan ƙasa, kar ka zagi gwamnati, kar ka ci mutuncin gwamnati, kar ka je ka haɗa wani ƙungiya kuma kana kawo abin da za ka raba kan mutane, ko kuma ka kawo wani addinin da zai kawo wani baraka a cikin mutane. Don dole da sai an gaggaya maka. Ina fata an gane. Akwai sharɗoɗi da yawa. To ɗan adam an yi shi akan tsari ne, yadda tsarin Ubangiji yake, to haka ake so ɗan adam shi ma ya bi tsari yadda tsarin Allah. In duk abin da aka yi babu tsari baya yin daidai. Duk abin da aka yi babu tsari ba daidai. Ko makaranta ne aka yi makarantar ba tsari, to makarantar zai mutu. Ina fata an gane. Haka matan aure, tsarinta shine ta bi dokan Allah, tsarinta ta bi ta ma mijinta biyayya, tsarinta ta bi, wato ta tambaye miji me yake so, menene baya so, menene abin da wani jama'a. A shari'ar musulunci an yadda mata ta tambaye mai gidanta, su waye da waye kake so ne hurɗa da su? Ha, to kai matanka ka dawo gida ka same ta tana chatting, tana chatting da wani, tana zaune kuma ta yi cross leg, ka ce "Assalamu alaikum Saude", kuma tana chatting, tana chatting, sai ta manta da kai, sai ta ce "Ha ha ha, my friend, my friend, I like you, my friend." Kai miji kana zaune a gefe, yanzu in ku da me za ku yi mata? Baran faɗa da Hausa. Matan ka shigo sai ka same ta tana yin rubutu a Facebook, ko tana yin rubutu a Instagram, ko ta koma wani gefe dai, ta shiga wani website na wani abu dai, tana hira kuma da mazaje, kuma ka tabbatar da mazaje ne, kuma tana cewa "My dear, my dear." Ana gaya ma saurayi my dear, ana gaya ma dan uwa ko wa ko kani ko cousin, cousin brother, duk ana iya kira. Ina fata an gane. My dear soyayya yana ɗaukan kalman aboki, kun gane? To in ka zo ka samu matanka, bari muku tambaya, ka zo ka samu matanka tana irin wannan, "Haba abokina, kai ka gaya min maganan da na ji daɗi, wallahi ina son ka." Eh, shine da Turanci "I like you." Eh, ina son ka. Yanzu ku mata in ta yi wannan, ta yi daidai ko ba ta yi daidai ba? Ta yi daidai ko ba ta yi daidai ba? Ba ta yi daidai ba. To Allah ya sa dai babu irin waɗannan a nan. Na san babu a nan, babu a Najeriya. Ko akwai a Najeriya masu magana da mazajen waɗansu? Akwai? To ni ban faɗa a bakina ba. To manuwar rayuwa kenan, shine mata dole ta tambaye mai gida, menene kake so, menene bana, menene kake so, menene kuma baka so. Wannan ka'ida, wannan matan aure a ka'idar musulunci an ce ta girmama mijinta. Matan aure a dokan musulunci mijinta ya fi babanta sau 10.
Kuwa saboda haka a dokar musulunci, mata da take walakanta miji to ba mata ba ne, ana canja ta. Mata, mun gani Annabi Ibrahim ya ce a canja mata saboda kawai tana tona sirrin mijinta. Annabi Ibrahim, akwai matan da in miji ko ya dan shiga damuwa ba za ta rufe asiri ba, to wannan ba mata ba ne. Ta zo ta duk wani makwabta ta ce, a kika gani na bushe na yanko ne, ai yanzu kan abun babu, wallahi tallahi, ai miji sai wahala muke ta yi, nan na ci bashi kaza, na ci adashe na nan na bashi ya cinye, ai kaza kaza, ga wata jatumarsa, ai ni ka ta sa ni a gaba, ta sa mini ulcer. To mata in ba ta sirri ana iya canza ta. Annabi Ibrahim shi ya yi sunan ta wannan. An ce ya zo gidan Annabi Ismail, ya ce, "A ina mai gidanki?" Sai ta ce, ai mai gidana baya nan. To yaya, ba wani damuwa? Ta ce, a gidan nan kullum wahala, sai tafi farauta ya je ya bar ni in ta buge-buge, ina ta kame-kame, ina wahala. Ni kam wallahi tallahi wannan abun kam ba na jin daɗin wannan abun. Ta dinga zuba barbaɗa labari pa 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 pa. Sani Ibrahim ya ce, naji. Ya ce, to idan ya zo ki gaya mishi wani dottijo ya zo akan raƙuma kuma ya zo akan abun hawa, amma ki gaya masa cewa lalle wannan dottijon ya ce idan ya zo wannan ƙofar gidan a canja. Ita ta ɗauka gate ɗin gidan ne za a canja ko door ɗin gidan za a canja, ba ta san ita ne ƙofan ba. To a fasaran Annabi Ibrahim, mata ko ƙofa ne. Saboda haka yana zuwa kuma mijin kuma yana zuwa, Annabi Ismail. To su annabawa suna jin kamshin annabawa. Yana zuwa sai Annabi Ismail sai haka kawai sai ce, na ji kamshin babana. Amma sai bai ce mata ba haka, sai ce mata, ba wanda ya zo tambaye ni? Ta ce, babu wanda ya zo tambaye ka. Ka san mata, akwai mata masu irin wannan hali ba kyau. Ba wanda ya zo tambaye ka, amma wani tsoho ya zo dai ya ce wai dai in gaya maka ka canja ƙofa. In canja ƙofa? Ta ce eh. Ba abu da kika gaya masa? Ha, to me zan gaya masa kuma? A za su same ni, me zan gaya masa? Ban da wani business da shi ai, misali kenan, wato ban da wata alaka da shi. Kaga ta yi magana ko? Sai ce, to babana ne ya ce in sake ki, kuma na sake ki. La ilaha illallah Muhammadu na kawai ya sake ta. Sai je ya auri wata mata wanda ake kiranta ita ma kabilar Jurham ne, Jurhamawa. Sai je ya aure ta. To kaga fikihu yana nuna mana. Sai kuma Sayidina Abubakar ya auri wata mata, ɗan Sayidina Abubakar Abdurrahman, an ce shi ma kyakkyawa ne, kuma sai ya auri wata mace kyakkyawa Balarabiya. Da ya auri Balarabiya, to ita wannan Balarabiya sai ta dinga jin shi da wasa har lokacin sallah. Sallah time azahar baya zuwa kan lokaci, la'asar wata rana ma ya yi jumping. An ce sai Sayyidina Abubakar ya ce, baka zuwa sallah don saboda wannan matan, ka sake ta. Sai sake ta. Haka Sayyidina Umar shi ma ya aure, ya sa Abdullahi dan Umar ya saki matarsa, ya saka. Kun gane, iyaye suna da hurumi su sa a canza mata, amma iyaye kada su ce a saki mata ba tare da sun yi laifi ba. Ina fata an gane. Kun dai ji nasu wannan na Annabi Ibrahim ba ta da sirri, na Annabi, na Sayyidina Abubakar, takwaran abokin Manzon Allah sallam, ita kuma matan tana hana mijinta zuwa ibada. Na matan Sayyidina Umar wanda aka sake ta tana jinin haila, aka umurci Sayyidina Umar kuma Sayyidina Umar ya gaya ma ɗansa ya dawo da matan, ya dawo da matan. An ce kenan mun samu fiƙiwa nan, ba a sake mata tana cikin jinin haila. Kenan mata ku da kuke bala'i, idan kuna cikin jinin haila ku daina bala'i. Sakin mata a cikin jinin haila sakin bidi'a ne, ba kyau. Idan ana sakan mata sai ta yi wankan haila, ta yi tsarki tsaf, sannan sai a sake ta. Ina fata an gane. Amma shi ma sakin Allah baya so, kun gane, sai ta kama dole dole. Kuma mun ƙirga a wani karatunmu na baya ga yadda in sakin ya kama dole za a sake ta. Na farko, matan sai ta zama wato fasikan mata, ba ta yadda ta zauna da mai gidanta ba, kuma ana tunanin kada je ta ɗauko sida, ciwo AIDS, ta zo ta sama mai gidan, ko ta kaga ta sama sauran mutanen gida. To wannan aka yi mata gargaɗi, bata tuba ta daina ba, ta ci gaba da yi, to wannan shari'a ya ba da dama ana iya canza ta. Na biyu, matan da ta zama tana cin mutuncin iyayen miji, tana cin mutuncin ko uba ko uwa gaba ɗaya ta haɗa, tana cin mutuncinsu, Kuma lallai tabbas iyaye suna da gaskiya. To aka bi aka yi mata nasiya, ta ƙi ta daina, wannan ana iya canza wannan mata. Sai abu na uku, matan da ta kasance, wasu malamai sun yi maganganu, to amma bari mu je kar ya ɗauki lokaci. Ba ni labarin Annabi Musa.
قال يا قوم.
Sai ya ce, ya ku mutane na.
ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا؟
Ashe Ubangiji bai muku alkawari alkawari na gaske ba?
أفطال عليكم العهد؟
Wato ko alkawarin Ubangiji da ya muku yayi nisa ne?
أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم؟
Ko kuna son fushin Ubangiji ya kewaye ku ne?
فأخلفتم موعدي.
Shi ya sa wato kuka saba wannan alkawarin bayan na ba ma Annabi Haruna ya kula da Bani Isra'ila mun haye wannan kogi.
قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا.
Ai mu ba mu saba wannan alkawarin da aka bayar ba, ba mu saba ba face.
ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم.
A sai dai kawai wato wannan Musa Samari ne, wannan kayan karau ko kayan ado, wato zinari da muka karɓa aro, muka ce za mu tafi bikinmu na Bani Isra'ila.
وقذفناها فكذلك ألقى السامري.
Musa Samari ya ce, "Ah, to tunda Annabi Musa zai je ya gana da Ubangiji ya karɓo Attaura, to menene zai hana kawai muna ɗan zaune shiru? Ai gara mu ɗan haɗa wani abu muna rawa, muna ɗan ragashewa, muna jin daɗi, mu ma mu dinga abun nan." Sai Musa Samari ya ce, shawarar da zan baku, ku haɗa wuta. Sai aka haɗa wuta. Ana haɗa wuta, aka hura, aka hura, sai aka yi, kun san masu yin tukunyan dalma ko? Da ƙasa ya yi abun, ya yi drawing a ƙasa, da yi drawing a ƙasa, so sai aka zuba narkakken wannan abun. Shi ya san inda zai yi, sai ya zuba. Da ya zuba sai ya bi wato drawing ɗin da ya yi a ƙasan, da ya zuba abun kawai abun sai ya bi. Ai masu yin tukunyan dalma ƙasa suke haɗawa. In an haɗa ƙasa, in an zuba ƙasan kawai sai ya ɗauki surar tukunyan. Saboda haka to da ya zuba wannan ruwan sai ya ɗiba surar, sai ya ɗauki suran wannan tukunya. Da ya ɗauki suran wannan tukunya, a suran wannan maraƙa ɗin, yana ɗaukar suran wannan maraƙa, to shikenan sai saka beli a wurin. In iska ya shiga belin ya hura, sai ya kalli inda iska yake bugawa, yake kaɗawa. Ai akwai waɗansu fanka da ake yi na wanda yake ba da ruwa a borehole. Fankan in an zo saka shi ana duba location, ina ne inda iska zai waina shi. Akwai solar, akwai abin da yake ba da wuta, shi ma akwai, ana juya shi ne a saita shi inda iska zai dinga waina abun sai ya dinga ba da wuta. Ina fata an gane. To shi sai ya juya abun inda belin, inda iska ya karkaɗe kai, tunda ai Misira wato Sahara ne, kuma Sahara akwai iska. In kana zaune a Sahara za ka ringa jin iska yana zuwa wuuu. Ku tambaye wanda suke Sahara za su gaya muku, mutanen da suke yankin Sahel za su gaya muku. Shi yasa muke addu'a Allah ya taimaki sojojinmu na Najeriya.
Amin.
Suna nan a jeji da sauro da abun nan da kwarkwasa da gwano, ruwan sha ma abubuwa gashi iri-iri. Suna nan domin su kare mana lafiyarmu mu 'yan Najeriya. In ba mu musu addu'a ba, suwa za mu musu addu'a? Allah ya musu albarka.
Amin.
Kuna bakin ciki da su? Allah ya musu albarka.
Amin.
Allah ya sa su gama da duniya lafiya.
Amin.
Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Amin.
Saboda haka sai Annabi Musa
فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار.
Sai ga wannan maraka ya fitar da ita, wato tana sauti irin na 'yar maraka, sai tana sautin huwar. Sai shi Musa Samari ya ce,
فقالوا هذا إلهكم.
Sai Musa Samari ya ce, to kun ga wannan maraka da na yi muku ɗin nan, ko fa su yi kera yanzu yanzu suna kallo ba, da kayan munduwa da suka karɓa, wororo, zobe, dan kunne, abun wuya, shine aka narka fa aka yi wannan. Sai ce to wannan
فقالوا هذا إلهكم.
Ya ce wannan ko ɗin nan shine Allah.
وإله موسى فنسي.
Wannan shine Allah kuma shine Allah Musa, amma Annabi Musa ya manta.
أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا.
Sai Annabi Musa ya ce musu, ba ku gani ne wannan baya mere muku da amsa in kun yi magana, wannan gunki?
ولا يملك لهم ضرا.
Kuma ba zai iya amfanar da ku in abu zai cutar da ku ya amfani
ولا نفعا.
Ko ya hana ku, ya tunkuɗe muku abun amfani ya hana, bai iya yiwa.
ولقد كان له هارون من
Sai ai Annabi Haruna ya ce ai da can tun da na gaya musu wannan ba Allah ba ne.
يا قوم.
Ya ku mutane na.
إنما فتنتم به.
A Ubangiji ya jarrabe ku, wannan an jarrabe ku ne kawai da wannan gunki.
وإن ربكم الرحمن.
Ai Ubangiji sarki Allah mai rahama.
فاتبعوني وأطيعوا أمري.
Shine Allah, ku bi ni ni Haruna, kuma ku mini biyayya cikin al'amarin da Annabi Musa ya bani wakilci.
قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى.
To wannan muna wani sura ne, na manta suran ma inda aran mai yake, eh.
Aha.
Yana ɗaha ne, shine can yake magana. To kar ka shiga karatun, mu dawo nan.
وإذ قال موسى لقومه.
To mun dawo suran mu Ibrahim, suran Ibrahim ko? Wa idh qala Musa li qaumihi, sai Annabi Ibrahim ya ce ma mutanensa.
Musa.
Eh, Annabi Musa ya ce ma
لقومه.
Gaya musu mana lokacin da Annabi Musa ya ce ma mutanensa.
اذكروا نعمة الله عليكم.
Ku tuna ni'iman da Ubangiji ya yi a gare ku.
إذا أنجاكم من آل فرعون.
Sanda Ubangiji wato Allah ya tseratar da ku daga matsin Fir'auna.
يسومونكم سوء العذاب.
Ai Fir'auna ya ɗanɗana muku mugunyan azaba, ya ɗanɗana muku cikin azaban da ya ɗanɗana muku gashi nan ɗaya daga ciki.
يذبحون أبناءكم.
Ba ya kama ‘ya'yanku yana yayyankewa ba, yana yayyanka in mata ta haihu. Shine ya fara kawo abun nan, ya fara kawo masu karanta midwifery. Waɗannan shi ya fara kawa shi Fir'auna. An ce Fir'auna sai ya ce ma waɗanda suke ya shirya, ya ce da aka ba shi labari ya yi mafarki, mafarkin da ya yi, ya yi mafarki dare yana kwance kawai sai ya yi mafarki ga wuta ya shiga gidan Kibɗawa gaba ɗaya ya ƙona, ya shiga wato government house, wato abin nan presidency nasu, ya ƙoƙona gidan, ya kakkashe mutane. Amma ga kuma gefen inda talakawa Bani Isra'ila suke, wutan bai yi komai ba. To wannan mafarkin sai ya dame shi. Ai akwai mafarkin da wata rana zaka yi sai ka ji tsoro. Akwai mafarkin da zaka yi zaka tashi wallahi sai ka ganka kana zufa. Kuma akwai mafarkin da zaka yi wallahi in ka tashi, in ka ji ka tashi mafarkin sai ka yi zauna, sai ka yi wani ah. Kuma akwai mafarkin da zaka ji kana jin daɗi kawai kana irga kuɗi. Malamai suka ce ranar baka da kozizi ne. Za mu zo mu fasara mafarkin Ibn Sirin inda ya dinga fasarawa. Za mu fasara kamar guda 12 sai mu bar muku saura. Za mu fasara muku shi ku ji yadda ya bayani. Amma dai Annabi sallam ya ce idan mutum yana mafarkin alamomin ƙarshen zamani, galibi yana yin gaskiya. Kuma ana so idan mutum ya yi mafarkin to ya dinga ba da sadaka, ya yi sadaka, ya gaya ma amininsa cewa ni na yi mafarki, mai kaga mafarkin na ya tayar min da hankali. Sai ce a ba komai, ka yi sadaka, sai a yi sadaka. Ina ba ta gane, an ce sadaka maganin musiba. Har waɗansu sun kawo labari, akwai wani kisan da suka kawo. Annabi Suleiman ɗan Dauda, wani tsuntsu idan ta yi ƙoyi, kullum mutumin ɗin sai ya zo ya hau cap cap, ya hau bishiyar sai je kwashe ƙoyi. To kusa Annabi Suleiman yana jin maganar tsuntsaye, sai tsuntsun sai ta zo ta ce, Annabi Suleiman ɗan Dauda, na zo na kawo ƙara, akwai ina yi wahala na ya ɗauki ciki na yi ƙoyi, to ina jira zan kyankyashe an ga zuri'a na, sai wani mutum kuma sai zo ya ɗibe wannan ƙoyin, ba na jin daɗi. Amma na kawo ƙara a matsayinka na Annabi Suleiman ɗan Dauda, kai kana magana da mu, kuma a ɗauka mini a shiga tsakanina da wannan bawan Allah. Sai aka ce to wannan, sai Annabi Suleiman ya ce a ji a saka aljannu a wajen, aljannu guda biyu masu ƙarfi, in sun je su kama mutumin, in ya zo ɗauka su suna gadi. Special force ya je bayar na aljannu, amma ya ce su je su yi gadin kwan, in mutumin ya zo a ɗauke shi. To ya shirya sai ce kai, shi mutumin nan sai ce ai yau ina ga kwana ya ɗanyi kwanaki, yanzu wannan abun ina ga ta sake yin ƙoyi, bari in je in kwashe ƙoyi, in je in kwaso ƙoyi. Ya shirya zai tafi, zai fito sai ya ji ana cewa sadaka fi sabilillah. Ya ce a bari ba da sadaka, sai ba da sadaka. Da ya ba da sadaka sai ya tafi. Yana tafiya aljanu suna wajen, ya zo ya hau bishiyar cap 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 cap, kawai shikenan sai ya sake kwashe ƙoyi. Ya dawo, tsuntsun nan ta sake zuwa ta ce, Annabi Sulaimana, na gaya maka damuwa na, Na kawo kuka, amma kuma gashi an sake ƙwace ƙwayin nan fa, an sake kwashewa. Sai na Sulaiman ya ce, kai aljanu, ina kuke? Suka ce ga mu nan. To yaya aka yi na sa ku aiki ba ku yi ba? Suka ce ai Annabi Sulaimana, yadda abun ya faru, mun zo muna gadin wannan abun, amma sai muka ga wani abu hayaki, muka ga hayaki ya rufe gwajin gaba ɗaya, mu ba mu ga ma lokacin da ya zo ya ɗauka wannan koyin ba. To shine aka je aka sake sabon salo aka kama shi. Da aka kama mutumin, ga tsuntsun ga mutumin, amma shi Annabi Sulaiman yana jin maganar tsuntsun. Sai Annabi Sulaiman ya ce, to kai, yaya muka saka doka mun sa tsaro ka, yaya aka yi kai haka nan? Ina ba ku labari a guje ne. Saboda ka sai ya ce shi abin da ya sa lokacin da zan fito gida na yi addu'a, sannan kuma na ba da sadaka. To sai aka gano cewa sadaka, shi yasa Bahaushe ke cewa sadaka maganin baki, sadaka maganin. In za ka yi tafiya, ɗauko sadaka ka bayar, ka ce Allah ya kare mu, Allah ya sa albarka. Madadin mota za ta yi kuli-kuli da kai, saboda idan mutane suna tafiya akwai wanda yake da gajeren kwana, akwai wanda kaddara Allah ya ɗora mishi accident zai yi so 20 a mota, akwai wanda Allah ya kaddara accident ɗin shi a keke ne, akwai wanda zai kaddara accident ɗin shi a kan mashin, akwai wanda Allah zai sa accident ɗin shi a kan dabba. Ba ku taba jin akwai gwamnan da ya faɗi akan doki ba, doki ya taka shi ba? Allah ya kaddara ne. Amma suna ko dawaki suna taka mutane, amma yana wahalan gaske, sai in Allah ya kaddara. Ina fata an gane, kaddara babu wanda ya sai ya wuce kaddara. Kun gane? To malamai suka ce yin sadakan shi addu'a, addu'a usaiful mu'minu, wato addu'a takobin mumini ne. Duk kaifin takobi, in ana yin addu'a zai dinga dusar da bakin, sai ya zama ba kaifi. Ina ba ta gane. To in kuna yin sadaka, to zai zama wato in masifa zai same ku, madadin a ce za ki faɗi ki karye, sai ki faɗi kawai sai ki targaɗe, ko ki faɗi, in kin faɗi ko kuma ki faɗi sai ki ji hannunki yayi zafi gwajen. Allah ya rage kadara ne, sai kin faɗi, kin faɗi, amma karyan ne Allah bai yarda ba saboda addu'a. Ina fata an gane. Madadin kaza mota zai faɗi da kai, in ya faɗi da kai za ka mutu, ko kuma in ya faɗi da kai ma'ana za ka yi kaza, za ka yi kaza, amma Allah ya kaddara. To wanda Allah ya kaddara yana cikin motar, shi Allah sai ya sa mota ya faɗi da shi, kuma ya shiga motar, kai ma kana cikin mota. To shine kai Allah ya kaddara za a faɗi da motar, amma kai ba za ka ji ciwo ba. Shine sai ka ga mutum ya fita babu komai, an yi rugurgu da mota, amma kai ka fita sai a ce kai wani ya fita. Kaddara ne, Allah ya sa sai ta faɗin, ta faɗin kuma ka fita. Kuna ganewa? Allah ya muku albarka. To yanzu mu je mu ji me yake faruwa.
إذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم.
Ko mutane na, wato gaya musu mana lokacin da Annabi Musa ya ce ma mutanensa, wato ku tuna ni'iman da Ubangiji ya yi muku.
إذا أنجاكم من آل فرعون.
Ai Fir'auna wato ya yi mafarki, an gaya masa cewa ya yi mafarki, ya gani cewa wuta ya shiga gidan Bani Isra'ila, amma kuma ya shiga gidan Kibdawa, amma bai shiga gidan Bani Isra'ila ba. Ya ce menene fassarar mafarkin? Wanda suka fassara mishi mafarkin sai suka ce fassarar mafarkin shine za a haifi yaro wanda zai zama sanadiyarsa mulkin ka Fir'auna zai gushe, zai ƙwace mulkin ka. Sai Fir'auna ya ce ina ce dai a cikin ƙasar Misira ne? Ya ce eh. Sai announcement, ya ce daga yau duk matan Misira daga yau ya hana aihuwa ma. Farko ya fara sa dokan, ya ce ba aihuwa, idan ko kika yi mistake kika aihu za a kashe yaron. Sai aka zo aka koka mishi. King makers wanda suke jin daɗin mulkin Fir'auna da suke tare da shi, ake bashi mashawarta, suka ce Fir'auna, in an hana aihuwa za mu rasa ma'aikata, saboda duk wanda muke da su tsoffi ne, idan suna tsofa. Yanzu a duniya an ce China saboda aihuwarsu da ba sa son nan tsoffi sun fi yawa. Ku buga a website ku duba ku gani. Saboda ba sa son aihuwa, to tsoffi sun fi yawa, amma yanzu suna salon da za su yi don su dinga aihuwa. Ai aihuwar nan wata dabara ce, wani kyauta ne wanda Ubangiji yake yi. In ba ku aihuwa, to in an tsofa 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 za a yi ta yi kawai, ba wanda zai zo ya yi aikin majiya ƙarfi. In an kawo buhun shinkafa a gida, ba wanda zai iya shigarwa. Gwaggo ina za ta iya ɗagawa? Ba zai iya ba.
Gogo da kaka an haɗu, duk da gogo da kaka da kaka kaka an haɗu, ba za su iya ɗaga buhu mai mudu 120 ba. Don in ka zo ɗagawa, in bayan ka yi kat, shikenan, spinal cord, kai da rayuwa kuma ka mutu kenan har abada. Kana nan da rai amma condemn. To amma in akwai ƙarfi, spinal cord ɗin ba wani girma yake da shi ba, amma Allah ya tsare shi. Lokacin da mutum akwai samartaka, zai yi sit up, zai yi press up, zai yi juggling, zai yi duk abubuwan da zai yi, babu wani abu na zai yi back turn, amma babu abin da zai yi. Kashin zai kaga zai lankwasa, yana yaro zai lankwasa kashin yadda ka san hawainiya ko kuma yadda ka san taya, haka zai lankwasa kashin shi, amma babu wani abin da zai same shi. Ka taba ganin tsoho yana wannan irin wannan exercise din, yana wannan gym din? Ka taba gani?
No.
Ko Olympic ake yi, kala ganin tsoffi? Sai dai tsoffi a basu na tsoffi, matasa ake bawa. Ina fata an gane. Saboda haka ko aikin gwamnati idan ka shiga, kai shekara 36 ko 30 da nawa, in dai ka yi, to za ka yi ritaya. Ai haka duniya take. Saboda haka malamai suka ce, to Fir'auna sai ya ce to dukkan matan da ta haihu a kashe yaron. Da aka je ana kuma na hana haihuwa ma. To shikenan, aka zo aka roƙa, babu tsoffi ba, ba yara matasa. Sai ce to yanzu in an haihu wannan shekara, wani shekara a kakkashe yaran, wani shekara a aihu, wani shekara a kakkashe yara, wani shekara a aihu, wani shekara a kakkashe yara. Shekaran da ya ce a aihu, sai aka haifi Annabi Haruna. Shekaran da ya ce in an aihu a kashe, sai aka samu cikin Annabi Musa. Ko mahaifiyar Annabi Musa in ka ganta tana da ciki amma ba alaman ciki. Akwai matan da in suna da ciki ba a ganewa. Saboda haka sai mahaifiyar Annabi Musa, to an ce ungozo masu shigo gidan, midwifery irin na Fir'auna, suna check up. In sun zo, su ne suka fara yin wannan abun. In sun zo haka nan, in za su kalli mata mai ciki, in sun yi haka, in sun duba idonta, in sun duba idonta, farin idon. Bari in na zo ina karatu zan muku bayani, za ku ji. Kan shiga hurumin likitoci, ko ya guri likitoci masu ji na a media ce to kai malam me kai ka shiga irin wannan hurumin ne? A'a, ni ma zan karanta, ga littattafan da zan karanta. Zan karanta littattafan na su Khaldun, Ibnu Khaldun da Ibnu Rashid. Waɗannan su ne dakkan malamai na duniya na ilimin abun nan scientist suka yi. Da su ma Greek suna amfani da su a jami'a, suna amfani da shi. Sai amma sai suka ce, sai da suka zo sai suka ce saboda wai kimiyya ya yawa, su sun kara da Ibnu Khaldun da Ibnu Rashid an wuce. Amma da ilimin su wallahi suke amfani. Wai sun kara da rada, duk da Ibnu Khaldun nan su suka fara yin maganganu a kan shi. Allah ka sa mana albarka. To yanzu Fir'auna ya ce aka kashe mutane. Yanzu mahaifiyar Annabi Musa ta samu ciki ko? To da ta samu ciki, bayan ta samu cikin nan, to ana nan ana nan, aka zo gidanta ba ga alaman ciki ba, ba nyawu. Kasa akwai matan da ba ta nyawu. Wata mata kuma in tana da ciki, to in kina da ciki, in kina yin yawu, ki samu gwangwami. Wata ma ledan fiye wata take saka ƙasa a ciki ta dinga tufa abu a ciki. To kar ki dinga tufawa. Wata ma in ta zo za ta tufa yawun a idon mai gida, wai don ita matan shi, kuma in ta ɗibo yawun kuma sai ta tsita shi culululululululu yana kallo. Ba haka kuma wai ta kawo mishi tuwo, wallahi sai fasa cin tuwon. Ba in mai gida an kawo mishi abinci, in dai kin kawo mai gida abinci, kar ki yadda ki ce zaki cire ma yaro pampers a idon mai gidan zai ci abinci. Akwai mutane masu kyankyami. Ko mata Allah ya hore muku, ba ku da kazanta ba, ma'ana ba ku yin kyankyami. Amma akwai maza wanda duk da wanda yake likitanci, a dokan likita, ku tambaye su ku ji, laifi ne likita ba wai ko wani abu ne ya kware shi ko wani laluri ba ne ya kalli patient, ya kalli mara lafiya ya tufar da nyawo, laifi ne a dokan likitanci. Ka kalli mara lafiya sai ka tsafta nyawo, laifi ne. Ko a addinin Musulunci abinda aka ce, in ka kalli malara wanda bai da lafiya, yana da wani tabo ko miki ko wani abu, in ka kalla, to ko da ka ji tsikan jikinka ya tashi, addu'a za ka yi, Allah ya bashi lafiya, Allah kuma ya kare ka daga wannan ciwo. Akwai ciwo da yake transferring, yana transfer daga cikin ciwo irin wanda suke virus. Akwai wanda yake yi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka faɗi wannan, sai Allah madaukakin sarki zai kare ka, ba za a samu ya taba ka ba.
Amma kar ka kalli mutum yana ciwo, ai ba kyau ma, ai kaman cin fiska ne, kaman ka kalli ciwon mutum ne kana kalla kuma sai ka tsatta yawo. Kun gane? Ba kyau. Kuma idan mutum ka ga mutum Allah ya mishi wani halitta, ko kaga kanshi ya zama kaman wani iri, kaman zunguru, in ka kalle shi kar ka yi dariya, ba kyau. In ka ci gaba da yin haka, Allah sai ya jarrabe ka. In kai wasa, wata rana za ki haifi yaro kaman gwangwamin tumatur, ga katon kai kaman daro. Kaga ba kyau. Kar ku kalli mutane daga suran halittarsu. Yanzu kowa a nan inda shi ne zai halicci kansa, ai sai ya kera. To amma ba mu muke halittar kanmu ba, Allah ne. To in Allah ya halicci mutum, kar ka kalle shi ka rena. Kuma malamai suka ce kar ka zagi sana'ar mutane, kar ka walakanta sana'ar mutane, muddin in dai ba Allah ne ya haramta ba, kar ka rena, za ka zauna lafiya da mutane. Allah ya muku albarka. To yanzu ga Annabi Musa, mahaifiyarsa da ciki, an ce ta haife shi, tana haifansa sai ga midwifery sun shigo gidan. To lokacin da ta haifi Annabi Musa, hankalinta ya tashi. An ce da hankalinta ya tashi, suna check up ko'ina suna shiga, an ce sai suka ji kaman alaman karni-karnin jini a cikin gidan. Wasu kuma suka ce a'a, ba karnin jini suka yi ba, kallon da suka yi, suna kallon da suka ga alaman kaman ta haihu, suna kallon alaman ta kaman ta haihu, tunda ai akwai matan da in sun haihu akwai wani alaman da yake nunawa. Da suka kalle ta sai suka kaman alaman ta haihu, sai suka ce muna so mu duba gidan. To ku duba, an ce kafin su zo, da ta ji tsoro, sai aka haɗa wuta a ƙarƙashin wani murhu, sai aka ajiye wani babban irin ganga nasu wanda suke haɗa wuta, kun gane, wani abu da suke dafa ruwa a ciki. Saboda haka sai ta haɗa wuta a ƙarƙashin. An ce Annabi Musa lokacin Allah ya yi wutan bai cutar da shi ba, sai aka ɗauko shi kuma aka saka shi a cikin ruwan zafin, aka saka shi a ruwan zafin, aka haɗa wuta a ƙasa, wuta na ci bal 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 bal. Da suka zo suka duba gidan ko'ina, to amma tunda sun san wannan murhu ne, ai mutum ba zai shiga ciki ba, don haka hankalinsu bai je wajen ba. Wannan labari na ɗaya kenan. Labari na biyu suka ce lokacin da mahaifiyar Annabi Musa ta haifi wannan yaro, kafin waɗannan mutane su shigo gidanta, abin da zai faru kafin su shigo gidan, sai ta ɗauki wannan yaro a guje, sai ta zama very guilty, ta zama a tsarge. Ka san mutumin da bai da gaskiya haka zaka ga yana zazzare ido ko? To ita sai tana ta ɓernde mako ta'i, wato zuciyarta ya tsinke, so o yurna ɗo, o yurna ɗo, o laara ɗo, o laara ɗo, ta duba nan, ta duba nan, ko gane? So saboda haka tana dubawa. To wannan abun yana ya dame ta. Ina yin haɗawa da Fulatanci saboda mutanen Senegal, saboda mutanen Cameroon sun ce suna kallo na, amma kuma ina ta magana suna kallon bakina, mutane su yi dariya su yi mai, amma ba su san me ba. Shi yasa nake ɗan haɗawa kaɗan kaɗan, duk da akwai bambancin Fulatancin Senegal da bambancin Fulatancin Cameroon da bambancin Fulatancin Adamawa da bambancin Fulatancin Gombe da bambancin Fulatancin Sokoto da bambancin Fulatancin su sun sani suna nan wajen kala-kala. Akwai Yakanaje, akwai abun nan, akwai abun nan Dukawa, akwai Garkawa, akwai Toran kai, sannan akwai Kitaku, akwai Kiri, akwai Sullubawa, akwai Gombawa, sannan akwai duka waɗannan Fulani daban-daban ne, amma kowa yana cewa shi Bafulatani ne. Ina fata an gane. To saboda haka sai ya ce abin da yake ciki, sai ya ce to yanzu mahaifiyar sai ta ce to yanzu abin da zan yi, bari in ɗauka in je in ɗauki wannan yaro. Sai ta tafi wani wuri wanda ake kiran shi Sam, sunan mutumin kafinta ne. Kafinta ta zo wajen shi, sai tana kalle kalle haka, tana kalle kalle. Ya ce, "Baiwar Allah, menene kike tafe da shi?" Ta ce, na ga kafinta ne, don Allah ina so ka mini akwati. Tana wage wage. Sai ce, to menene kike so ki faɗa? In na faɗa zan yi riƙe miki sirri, in na faɗa Allah ya hallakar da ni. Sai ta ce, to madalla, tunda ka faɗa haka alhamdulillah. Abinda nake so ka mini akwati, amma ka mini akwatin da inda iska zai riƙa shiga akwatin, sannan kuma ƙasan akwatin ka tattoshe min shi da rimi, ka tattoshe min da shi, kuma akwatin ka yi shi da murfi. Sai ce to shikenan. Sai yayi akwatin, ta ɗauko kuɗi, ta ƙulla irin kuɗin su ta bashi. Haka ta fita ko? Saboda haka ya ce to ki dawo ki zo ki karɓa. Ta gyara akwatin, ya gyara akwatin nan, sai ta zo ta karɓa. Tana zuwa ta karɓi akwatin ta tafi.
Shine sai ta je ta saka Annabi Musa a cikin akwatin. To akwatin da ta aje shi akwai Nil, akwai kogin Nil wanda yake cikin Misra. Wannan kogi da na ce muku da kogin baya cika sai an ɗauki budurwa kyakkyawa da an mata kwalliya, an mata makeup, an sa mata gwalagwalai. In an jefa budurwa virgin, in an jefa ta a cikin kogin, sannan sai ruwan kogin ya kawo. To sai Fir'aun, Annabi Musa, a wannan Amru bin As yana gwamna a wurin lokacin Sayyidina Umar, sai ya ga ya aika ma Amirul Mu'minin, ya ce ga al'adar da mutanen nan suke yi. Sayyidina Umar ya rubuta wasiƙa, ya ce a aika ma kogin daga yau kar ta ƙara, ya roƙe ta idan ita baiwa Allah ne, kata ce sai an sa mata wato budurwa virgin a cikin ruwan kafin ta kawo tekun ta kawo ruwa, kogin ta kawo ruwa, don haka ta daina. Daga nan an ce tun wasiƙan da Sayyidina Umar ya jefa mata wajen shekara 1000 da wani abu, tun daga nan bata daina hana ruwa ba, har yanzu ga ta nan da ruwa maliya, suna noman rani da shi, kuma da shi ne Fir'auna ma yake alfahari. To abin da nake so na baku muhalli shahid, yanzu ta ɗauko akwatin ta zo ta saka shi a ruwa. To shi wannan mutumin sai a wani tarihi suka ce sai ya ce wallahi sai ya je ya ga mai Fir'auna. Tsautsayi shi kuma da ya ce zai je ga mai Fir'auna, da ya lallaba sai ya zo. To Fir'auna, kafin ka ga Fir'auna, protocol kawai da zaka wuce da security, sai ka wuce mutum 200. Saboda haka daki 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 daki, kuma kowanne akwai jagoransu, akwai shugabansu. Kowanne sai ka wuce team team team, har team 200 za ka wuce kafin ka je ka ga Fir'auna. In ya zo wannan team ya ce zan ga oga ne, a ce to a daga kafa, wannan zan ga oga ne, special abin nan ne, labari zan yi magana da shi domin shi ne Allah. Ya ce ya wuce wannan, ya wuce wannan, ya wuce wannan. Da ya zo, yan jarida ma suna so su yi rubutu, wanda suke ɗaukan reporter a palace ɗin za su yi magana. Suka ce ka yi magana mana. Ya ce a wannan magana ta wuce in yi magana in public, ina so in yi magana sirri ne, zan gaya ma oga ne a kunne. An ce sai ya hau, sai Fir'auna ya ce kai ku ƙyale shi. To kaga ya kamata tunda Fir'auna shi Allah ne ma ya san abin da wannan ya zo da shi. Sai ta ku ƙyale shi ya hau. Ya hau step chap chap chap, ya zo kunnen Fir'auna, zai ce oga na yi akwati, akwai wata mata. Zai faɗa haka sai mala'ika ya danna harshen shi. Da ya danna harshen shi zai yi, sai ya ji abu a harshen shi, sai ma Fir'auna. Aka ce security suka babba shi mari, suka saukar da shi, suka kore shi. Yana fita sai ji muryar shi ya dawo daidai, sai ce wallahi sai na dawo. Sau uku yana dawo ana taɓa harshen shi. Haka suka kawo tarihi, ko ya inganta ko bai inganta ba. Wanda suka ce bai inganta ba. Saboda haka to wannan Annabi Musa kenan.
إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى.
Allah ya ce tuna musu mana lokacin da na yi ma Annabi Muhammad, karanta cikin littafinka ka gaya ma al'ummarka lokacin da na yi ma mahaifiyar Annabi Musa wahayi.
أن اقذفيه في التابوت.
Ki ɗauki wannan yaro ki sa shi cikin akwati.
فاقذفيه في اليم.
In kin sa shi cikin akwati, ki ɗauki akwatin ki sa shi cikin kogin Yammi.
فليلقه اليم بالساحل.
In kin sa shi cikin kogin Yammi ɗin nan,
يأخذه عدو لي وعدو
Allah.
وألقيت عليك محبة مني.
In kin jefa shi a cikin wannan akwatin, in kin sa shi a cikin kogin nan, ya kuduhu aduwwun li wa aduwallah, maƙiyin Allah Fir'auna da maƙiyin Annabi Musa Fir'auna zai ɗauke shi.
وألقيت عليك محبة مني.
Allah ya ce lokacin da Annabi Musa kuma ya ɗauki wannan yaro, mun jefa mishi wa alqaitu alayka mahabbatan minni, mun jefa mishi wato wani irin karishma, wani irin kyau wanda in duk ka kalli yaron baka buƙata ka sake ka daina ka kauda idonka, sha'awa kawai ka kalli Annabi Musa.
ولتصنع على عيني.
Allah ya ce sai ka ji idonka ka samu nutsuwa, in ji Allah.
إذ تمشي أختك.
To gashi mai nuna lokaci yayi. Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya samu gama da duniya lafiya.
Amin.
Allah ya samu yi kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Allah ya kare mu daga sharri masu sharri. Allah ya kare mu daga sharrin shaitan.
Amin.
Allah ya biya mu bukatunmu na alkhairi.
Amin.
Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Amin.
Allah ya taimake mu.
Amin.
Allah ya ba mu gidan aljanna.
Amin.
Allah ya zauna da Najeriya lafiya.
Amin.
Allah ya zauna da mu lafiya.
Amin.
Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Muna roƙon Ubangiji Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Amin.